Alaikum salam rahmatullah. Nake tambayoyin kaɗa yatsa wajen tahiya. To shi mutum ya zo sallah a yanda annabi ya karantar, ganin ka ma'ana idon ka zaka jefar da su inda zaka ɗora kanka kai sujuda. Amma in ka zo wajen tahiya wajen kaɗa yatsa, jefar da su zaka yi akan yatsar. Kuma tahrik, annabi yuharrikuha yad'u biha. Idan aka ce tahrik shine kenan kaɗa ta zaka yi ba sama da ƙasa, wannan khafdun wa raf'un sunan shi. Ba sama da ƙasa ake ba kuma ba kudu da arewa ba, a'a. Annabi yada yadayhi, yada mai shimfiɗa tafin hannun yake, sai ya riƙe guda uku nan sai ya ɗora ta tsakiyan kenan daidai waje a miƙe tana kallon alƙibla, sai ka rinka juya ta, juya zaka ba sama da ƙasa zaka yi ba. Wannan shine abin da ake ce masa at-tahrik a cikin larabci, ba khafdun wa raf'un ba, yanda Albani alaihi rahmatullah Nasiruddin ya yi dogon bayani akan wannan gabar, kuma da Abu Ishaq al-Huwaini ma ya ta'liqi akan ta kenan tahrik in ta zai miƙar da ita ranka kaɗa ta, kuma kaɗa wannan yatsar annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tana da ƙarfi a kan shaiɗan, kuma yana jin zafin ta fiye da in ka daki shaiɗan da ƙarhe. Kenan da haka kadda a miƙar da ita a tsaida ta, a rinka kaɗa ta, tana tasiri sosai akan aljani, yana tsoron ta fiye da dukan ƙarfe. Haka annabi ya tabbatar. Allah sa mu gane.